Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon Khalifa One TV. Yau zan nuna muku yadda za ku mayar da account ɗinku ya koma follow button a maimakon add friend. Yadda idan mutum ya zo yin adding ɗinka, maimakon ya ga add friend sai dai ya ga follow button. To matakan da ake bi guda biyu ne. Wancan bidiyon na yi bayani akan mataki ɗaya, ban yi bayani akan mataki na biyun ba, wanda hakan ya bada matsala sosai. To idan kana amfani da Facebook Lite ne, sai ka shiga haka. Idan ka shiga wasu ɗigo-ɗigo nan daga nan sama guda uku. Idan ka danna sa ka yi ƙasa, za ka nemi setting. Ga setting na wajen, sai ka danna shi kan haka, sai ka yi ƙasa haka. Ga wani waje na an rubuta "How people can find and contact you", sai ka danna shi. Wannan na farkon gashi nan, "Who can send you friend request". To idan a everyone yake, sai ka mai da shi a friends of friends, kamar da yadda yake a nan wajen haka. Sai ka fito haka. Nan ma sai ka to nan inda aka rubuta "Followers and public contact", gashi nan, sai ka danna shi kai haka. To duk nan wajen, duk abin da ka gani a nan wajen an sa public ko friends haka, layi nan haka, to sai duk sai ka mai da shi kan public, public, ko ina ka mai da shi public. Sai ka fito haka, sai ka shiga cikin profile ɗin naka. Sai ka fito, sai ka shiga cikin profile naka, gashi nan. Idan ka shiga, wasu ƙwarƙwar guda guda uku gashi nan daga nan wajen, sai ka danna su kai haka. Sai ka danna daga nan ƙasa, gashi nan wani waje an rubuta "View as", gashi nan, sai ka danna haka. To za ka gani haka, za ka gani idan follow button ya hau. Idan kuma bai hau ba, za ka ga add friend. Da fatan za ka danna mun subscribing akan wannan tashar, sannan ku danna liking akan wannan bidiyo. Na gode.